Jamus da Faransa da Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi alawadai da kalaman ministan Isra'ila kan Gaza. Spain za ta kwashe ƙananan yara 500 daga Ceuta zuwa babban yankin ƙasar. Mutuwar masu haƙar zinare a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ya haura 100. Jamus da Faransa da Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi Allah wadai da kalaman ministan tsaron cikin gida na Isra'ila Itamar Ben-Gvir, wanda ya ce ya kamata Isra'ila ta kashe Falasɗinawa 30 zuwa 40 a Gaza a kowane dare. Kakakin gwamnatin Jamus ya ce kalaman Ben na cin zarafin bil'adama ne kuma sun saba dokokin ƙasa da ƙasa. Ministan harkokin wajen Faransa ma ya bayyana kalaman a matsayin abin ƙyama da rashin tausayi, yayin da sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce kalaman abin ban tsoro ne masu hatsari kuma na tauye mutuncin bil'adama. Ben ya yi kiran ne a lokacin wata tattaunawa da wani tsohon wanda Hamas ta yi garkuwa da shi. Jamus da Faransa kuma sun yi tur da shirin Isra'ila na faɗaɗa matsugunanta a yankin yammacin kogin Jordan. Suna cewa hakan na barazana ga yiwuwar samar da ƙasashe biyu wanda za su zauna a ɗaurawa da juna cikin lumana da kwanciyar hankali. Adadin mutanen da suka mutu sakamakon zabtarewar ƙasa a wani wurin haƙar zinare a yammacin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ya haura 100. Wani jami'in ƙungiyar agaji ta Red Cross da wani jami'in yankin sun tabbatar da hakan. Wasu daga cikin waɗanda suka tsira na cikin mawuyacin hali. Lamarin ya faru ne a safiyar Talata a ƙauyen Zamboye kusa da iyakar Kamaru, inda zabtarewar ƙasar ta binne masu haƙar zinaren. Jami'in Red Cross Gaves Ganargoro ya ce kawo yanzu an gano gawarwaki sama da mutum 100. Wani jami'in majalisar matasan Zamboye Bertrand Biyang ya ce ana sa ran adadin zai karu saboda har yanzu wasu na ƙarƙashin baraguzai yayin da ake neman wasu da suka ɓace. Girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 5.7 ya afku a yankin Flores na Indonesia a yammacin yau, a cewar cibiyar binciken kimiyyar yanayin ƙasa ta Jamus GFZ. Cibiyar ta ce zurfin girgizar ƙasar ya kai nisan kilomita 10 a ƙarƙashin ƙasa. To kada dai ku sha'afa, kuna shan labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. Spain na shirin mayar da kimanin ƙananan yara 500 da suka shiga ƙasar ba tare da rakiyar iyayensu ba daga birnin Ceuta da ke arewacin Afirka zuwa babban yankin ƙasar. Ministar kula da masu hijira Elma Saiz ta ce za a miƙa yaran ga ƙungiyoyin kare hakkin yara da iyalai masu kula da yara a sassan ƙasar. Wannan mataki na zuwa ne bayan dubban 'yanci rani sun shiga Ceuta daga Morocco a ƙarshen watan Yuli. Rahotanni sun ce mutane 83 ne aka gano gawarwakinsu a teku, yayin da ƙungiyoyin agaji ke cewa adadin waɗanda suka mutu ya fi 100. Hukumomi sun ce sama da yara 2,000 da suka shiga Ceuta ba tare da iyayensu ba aka gano, lamarin da ya ƙara wa hukumomin yankin matsin lamba. Babban taron tattalin arziki na duniya na ci gaba da ƙoƙarin ganin shugabar Babban Bankin Turai Christine Lagarde ta karɓi ragamar shugabancin ƙungiyar. Rahoton Bloomberg ya ce an tattauna batun ne a wani taron kwamitin gudanarwar ƙungiyar wanda aka gudanar a wannan makon. An ce Lagarde tana da niyyar karɓar muƙamin, amma tana son tabbatar da cewa an warware gaba ɗaya rashin jituwar da ta kunno kai tsakanin ƙungiyar da waɗanda ya kafa ta kuma tsohon shugabanta Klaus Schwab. Sai dai kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ce bai samu damar tabbatar da wannan rahoto ba. Kamfanin man fetur na Amurka Crossover Energy ya kusa kammala tattaunawar yarjejeniyoyin haƙo mai a Venezuela da kamfanin man ƙasar PDVSA mallakin gwamnati da ma'aikatar man fetur ta ƙasar. Shugaban kamfanin Eric McCrady ya bayyana hakan ne a wani taron masana'antar mai da aka gudanar a Houston. Crossover Energy ya sami iko da wani kamfanin da ke aikin haƙo mai a gabashin Venezuela domin faɗaɗa ayyukansa a ƙasar mai wato a ƙasar mai arzikin man fetur. A farkon wannan shekara kamfanin ya rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da gwamnatin Venezuela wadda ta buɗe hanyar tattaunawa kan damar zuba jari a ɓangaren man fetur. Wani kamfanin man fetur ɗin na Amurka Hunt Oil shi ma ya kulle yarjejeniya da gwamnatin Venezuela a wannan makon wadda ta ba shi damar shiga wasu rijiyoyi guda biyu na kan tudu. To iyakacin abin da ya sauka kenan.
To sai kuma a zagaye na biyu idan Khadija Ahmad Rufayin ta sake dawowa da wasu labaran duniyar daga DW Hausa.
DW harkokin yau.
To a rahotannin namu za ku ji shekaru 6 bayan hamɓarar da gwamnatin Bubakar Keita, har yanzu Mali na fuskantar tsadar rayuwa da matsalar lantarki. Zambia kuwa ta fada cikin tsaka mai wuya ne na zargin amfani da makamai yayin siyasa. Muna kuma tafe da shirye-shiryen Taɓa Ka Lashe da kuma Mutum da Duniyarsa. Amma bari mu yaye kallabin shirin daga batun siyasa a ƙasar Afirka da ke tunkarar zaɓe baɗi. Jam'iyyun siyasa a Najeriya sun kaɗa gangar siyasa bayan ɗage takunkumin yaƙin neman zaɓe a yau Laraba. Hukumar zaɓen ƙasar INEC ce dai ta sahalewa 'yan siyasar fara yaƙin neman zaɓe tare da buƙatar su kiyaye dokoki da aka gindaya. Daga Abuja ga rahoton Uwais Abubakar Idris.
'Yan siyasar Najeriya dai sun shiga ɗoki da murna jim kaɗan bayan da hukumar zaɓen ƙasar ta ɗage haramcin yaƙin neman zaɓe ga 'yan takarar neman shugaban Najeriya da 'yan majalisun dokokin ƙasar na tarayya, kamar yadda yake ƙunshi a dokar zaɓe ta ƙasar, wacce ta halatta wa 'yan siyasa su fara yaƙin neman zaɓe ana kwanaki 150 kafin waɗannan zaɓuɓɓuka da za a yi a ranar 16 ga watan Janairu mai zuwa. Malama Zainab Aminu jami'ar yaɗa labaru ce ta hukumar zaɓe a Najeriya.
Duka jam'iyyun siyasa da 'yan takara na shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya, dama ce gare su na su fito su yada manufofinsu, su faɗi alƙawura da muradun da suke so su isar ga jama'a idan har suka samu daman samun wa'annan kujerun.
Hukumar zaɓen dai ta bayyana hasashen samun masu jefa ƙuri'a da za su kai miliyan 100 a zaɓen da za a yi a watan Janairun mai zuwa. Tuni 'yan siyasa suka ɗau harama, domin na bi ta haida kwatocin wasu daga cikin jam'iyyun siyasun da ke Abuja, inda na ga al'amurra sun kankama. Ko da a dandalin haɗa kai na Najeriya da ke Abuja, hotunan 'yan siyasa ne da kaɗe-kaɗe da raye-raye na iske ana ta yi. Malam Faisal Kabiru shine mai magana da yawun jam'iyyar ADC ta 'yan adawa a Najeriya.
To wannan abin farin ciki ne. Abin da muke fata shine ita gwamnati komi yana hannunta. Idan gwamnati ta yi yaƙin neman zaɓe yadda ya kamata ba tare da cin mutunci ko tursasa mutane ba. Idan kuma gwamnati ta ce za ta yi yaƙin neman zaɓe na cin mutunci, na duk abin da gwamnati take tunani za ta yi akan wannan yaƙin neman zaɓen, a shirye muke, mu ma za mu yi sa. Idan sun shirya a yaƙin neman zaɓe yadda ya kamata, to mu ma a shirye muke.
To sai dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya ta ce a hir, domin akwai sharuɗa da aka tanadar kan yaƙin neman zaɓen wanda take buƙatar 'yan siyasa su kiyaye da su, kamar yadda Malama Zainab Aminu, jami'ar yada labaru a hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya, ta yi makarin haske.
Kada a ringa amfani da kalmomi na ɓatanci ko cin zarafi ga jam'iyya ko ɗan takara ko ga wani addini ko wani sashe ko wani yare a lokacin da ake gudanar da yaƙin neman zaɓe. Hakanan ba a amfani da 'yan bangan siyasa a lokacin da ake yaƙin neman zaɓe. Ba a amfani da wuraren ibada ko ofisoshin 'yan sanda ko ofisoshin gwamnati domin yaƙin neman zaɓe.
Duk da murna na kaiwa ga wannan mataki a yanzu ga mafi yawan jam'iyyun 'yan adawan na koken halin da suka shiga a daidai lokacin da suka shiga yaƙin neman zaɓen. Dr. Hakim Baba Ahmad shine shugaban jam'iyyar PRP a Najeriya.
Haka nan za mu shiga wannan kamfen hannu ɗaya a daure a baya da kafa ɗaya. Muna da ɗingishi a ce kuma an bi mu kuma da fita da kulle. A sako maka 'yan banga saboda an fi ka samun kuɗi irinsu.
Yaƙin neman zaɓe a Najeriya dai ya kasance cike da ƙalubale mai yawa, musamman amfani da addini da bambancin al'ada da kuma cusa 'yan banga da zaune gari banza da akan samu tashe-tashen hankula. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To a yayin da a wannan Laraba ɗin ne hukumar zaɓen Najeriya ta buɗe ƙofar fara yaƙin neman zaɓe domin shiryawa zaɓen 2027, fitaccen malamin addinin Islama Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya buƙaci 'yan siyasa su gudanar da yaƙin neman zaɓe cikin mutunci ba tare da wargaza kan ƙasa ba. Zaharaddin Umar Dutsen Kura ya tattauna da shi a yayin wata ziyara da malamin ya kawo ofishin DW Hausa da ke nan Jamus, inda ya fara da bayyana yadda ya kamata a yi yaƙin neman zaɓe bisa mahanga ta addinin Islama.
Duk mutum maganar da zai furta akan wani, ya kiyaye mutuncinsa, ya kiyaye darajarsa, ya kiyaye kimarsa. Ko da tana da saɓani na siyasa, wata ran za a yi shiryawa.
Ko da suna da fahimta ta siyasa, wata ran za a iya ɓatawa. Ana ɓatawa a siyasa, ana shiryawa, ana kuma zama, wataran ba a tare, wataran a dawo ana tare. Saboda haka duk yadda za a yi a kiyaye mutunci, a kiyaye daraja, a kiyaye kima, a kiyaye girma. Duk abin da mutum zai faɗa akan abokin adawa, ba laifi ka soki manufofin mutum, ba laifi ka soki ayyukan mutum, amma cin mutunci da ya haɗa da iyaye ko da dangantaka ko da ƙabila ko da addinin mutum ko da mutuncin mutum ko da wani abu da bai taɓa gabata a rayuwar mutum mai kyau ko mara kyau, ko ɓatanci ko ƙage ko sharri ko ɓata suna, waɗannan duka ba siyasa ba ne. A matsayin mu na musulmi, ko mutum ba musulmi ba ne, yana da daraja, yana da ƙimar da za a kiyaye masa ita. Saboda haka kullum muna wa 'yan siyasa ba da shawara akan wannan. Har yanzu haka ma muna da bita da muka shirya wa sojojin baka, wanda hukumar Hizba za ta jagoranta.
Waɗanda suke fitowa a
Wanda suke fitowa a rediyo suna su soki yawa yawa ko su tallata su.
siyasa ko su
Muna da shirin za mu shirya musu bita na dukkan jam'iyyu gaba ɗaya. Za mu gayyace su, mu zauna da su, mu gaya musu cewa don Allah a tsaftace baki, a tsaftace magana, a tsaftace lafuza, a yi siyasa mai ma'ana.
Mecece matsayinka ne kan yadda malaman addini suke shiga cikin harkokin siyasan nan, ku tallata ɗan takara ko kuma ku soki ɗan takara?
To, shi wannan ra'ayi ne da fahimta, ko akwai ra'ayinsa da fahimtarsa. Mutukan mutum ɗan Najeriya ne kuma ya yadda zai shiga ko ya yadda ba zai shiga ba, ra'ayinsa ne da fahimtarsa. Shi yasa kaga ai ɓangaren abokan zamanmu akwai wanda ya taɓa yin vice president, amma kuma kaga yana da coci, yana da mukami babba, malami ne. Akwai wanda ya taɓa neman vice president, wani daga Lagos ko Bakar ko ya taɓa nema, shi ma yana da coci, yana da mabiya. Haka wani ya taɓa yin shi ma vice president a wata jam'iyya wanda bata ci ba, shi ma yana da coci, yana da mabiya. Saboda haka tunda ba a haramtawa wani ɓangare na addini su shiga siyasa ba, wani ɓangare ma ba za a haramta masa su shiga ba. Sai dai kawai abu biyu ne. Duk malamin da ya tashi daga harkar malanta ya shiga siyasa, to kaga dole abubuwan da za su biyo baya na siyasa sai fa in zai iya jure musu. Za su yi maka mu'amala irin ta siyasa, ba irin ta malamin addini ba. To lokacin da kuma zaka ce za a wa malami mu'amala irin ta siyasa ba irin ta malanta ba, to dole zai ji maganganun da bai taba ji ba, zai ga abin da bai taba gani ba.
Baya bayan nan ana magana akan Muslim Muslim, wato malamai, ku malamai ne, wasu suke cewa gara a yi zaɓe bisa musulunci, tun in dai kar ka zaɓi wani ɗan takara sai musulmi ɗan uwanka. Kai kana goyon bayan irin wannan zaɓe bisa doron addini, ko kana goyon bayan wato a tafi da Najeriya yadda take?
Shi ka san siyasa, shi yasa nake gaya maka ai in ka ce ai kaza kaza kaza, to ka zama ɗan kaza kaza. Mu kuma shine muna son mu gyara siyasa ne, mu gyara tunanin 'yan siyasa, ba wa za a zaɓa ba, me zai yin an zaɓe shi. Ko da haka ra'ayin 'yan Najeriya ne su zaɓi wanda suke so. Idan musulmi musulmi ya yi musu, su zaɓa. In Kirista Kirista ya musu, su zaɓa. In Kirista musulmi ya musu, su zaɓa. In musulmi Kirista ya musu, su zaɓa. Amma ba za ka zo ka kafirta mutum ko ka ce ya yi laifi a lokacin da ya ƙi zaɓen musulmi musulmi ko ya ƙi zaɓen Kirista Kirista ba.
Amma malam, kuna zauna da sauran abokanka na aiki kenan, sauran malamai, ku tattauna wannan Misali a to misali ko da bayan fage.
batu? Ra'ayin kenan. A'a, baka gane ba.
Malam wane ka je kana kaza haka.
Ai ba wanda ya laifi. Babu wanda ya laifi.
Wanda ya ce Muslim Muslim.
Duk wanda ya bai laifi, wanda ya ce ka ai Muslim Muslim, ba wanda ya wa wani laifi. Ra'ayi ne da fahimta. Ni a gurina wanda ya ce ai Muslim Muslim bai wa kowa laifi ba. Kai laifi shine ka ƙi musulunci kana musulmi.
Fitaccen malamin addinin Islama a Najeriya, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa kenan. To sai ku tara a shafukanmu na sada zumunta na DW Hausa, za mu saki bidiyon wannan tattaunawar. To idan muka nufi Mali, shekara 6 kenan da kawar da gwamnatin marigayi Ibrahim Boubacar Keita, inda wani gungun matasan manyan sojoji ya ƙwace mulki da ƙarfi. Wannan mataki ya biyo bayan wata zanga-zanga ce da al'ummar ƙasar suka shafe sama da watanni 2 suna yi ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar haɗaka ta M5 RFP. To sai dai bayan waɗannan shekaru 6 har yanzu ana ci gaba da fuskantar wasu matsalolin yau da gobe na zamantakewar al'umma irin su tsadar rayuwa da kuma katsewar lantarki, duk da cewa lamuran sun fara inganta a baya-bayan nan. Yakuba Umaru Mai Gizawa ya haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Tarin dandazon mutane, akasari matasa ne, ya mamaye titunan babban birnin Bamako a yayin zanga-zangar M5 RFP a wancan lokaci, Wato shekaru 6 da suka gabata kenan. Bubakar yana daga cikin matasan wannan lokaci, kuma ya ce yana ganin matsalar makamashi a Mali ita ce babbar raunin gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasa a halin yanzu.
Bon, ce qui m'a beaucoup marqué, c'est la coupure d'électricité qui perdure depuis plus de
Ya ce abin da ya fi bani mamaki shine matsalar wutar lantarki da aka shafe sama da shekaru 4 ana fama da ita, wacce ta taɓa mu sosai kuma take ci gaba da yin tasiri a kanmu. Amma abubuwa na inganta kwanan nan, muna fatan hakan zai ci gaba kuma abubuwa za su ƙara inganta.
Ça perdure et puis que ça s'améliore davantage.
To sai dai Safiyatu a nata ɓangare, ita ma da take matashiya a wancan lokaci, ta yaba da jajircewa hukumomin riƙon ƙwaryar na inganta harkokin tsaron ƙasar. Amma ga wata ɗaliba mai karatun digiri a jami'a, tsaro kaɗai bai isa ba.
Tout est devenu cher et pourtant les salaires n'ont pas bougé. C'est le même salaire, mais on
Ta ce komai ya yi tsada, amma albashi bai canza ba, yana nan yadda yake a baya. Farashin kayayyakin masarufi ya kusa ruɓunyawa. A sakamakon haka wasu abubuwa da yawa da muke yi a baya yanzu sun fi ƙarfinmu. Tabbas an yi ƙoƙari a fannin tsaro, amma babu makawa tsaro yana tafiya kafaɗa da kafaɗa da tattalin arziki ne. In ba haka ba za mu ji kamar muna samun wani abu ne da bai cika ba.
Mais si la sécurité est assurée, que l'économie n'est pas assurée, ça a un goût inachevé en fait.
Koma dai ga Jibril, masanin zamantakewar al'umma, mutane sun nuna haƙuri a kan mabambantan matsaloli da ƙasar ke fuskanta.
Bon, après 6 ans, ce que je peux dire, c'est la résilience des populations, hein, parce qu'en réalité.
Ya ce bayan shekaru 6 na mulkin riƙon ƙwarya, abin da na riƙe daga wannan shine juriyar al'umma, domin a zahirin gaskiya da matsalar makamashi da ta man fetur, gaskiya jama'a sun fuskanci matsaloli, wato isar da hajojin kasuwancinsu da wadatar da ƙasar da kayayyakin masarufi. Farashi na ƙara tashin goron zabi, walau shinkafa ko albasa ko man fetur.
Que ça soit les riz, l'oignon, l'huile.
Sai dai domin samar da mafita ga tarin buƙatun 'yan ƙasar, hukumomin riƙon ƙwaryar na Mali sun bayyana aniyarsu ta mai da hankali daga yanzu kan bunƙasa tattalin arziki ta hanyar shirye-shiryen saka jari da yin amfani da kuɗaɗen shiga na ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da ƙasar ke da su don samar da ababen more rayuwa da tallafin kai tsaye ga mutane sama da miliyan 1 da suke cikin halin buƙata. A ranar 18 ga watan Agustan 2020 ne dai aka fara da jiyo harbe-harben wasu sojoji a barikin soja ta Sundiata Keita da ke Kati, inda har suka karɓa iko da ita, kafin daga bisani su nufi babban birnin Bamako. An kama manyan jami'an gwamnati da dama, sojoji da farar hula, tare da shugaba Ibrahim Boubacar Keita da kuma Firaministan Boubou Cissé, inda aka ta su zuwa Kati. Sai dai a daren 18 in wayewar 19 ga watan Agusta, an ga tsohon shugaba Ibrahim Boubacar Keita a kafar talabijin ta ƙasa, inda ya sanar da murabus ɗinsa tare da rushe gwamnatinsa da kuma majalisar dokoki. Yana mai kare matakin nasa da ƙoƙarin kiyaye duk wata arangama da ka iya haifar da zubar jinin jama'a. Faɗuwar gwamnatin ta IBK ta buɗe wani sabon babin siyasa a ƙasar ta Mali, inda aka kafa gwamnatin riƙon ƙwarya ta farar hula ƙarƙashin jagorancin Bah N'Daw a matsayin shugaban ƙasa tare da Assimi Goita a matsayin mataimakinsa, kafin daga bisani ya ɗare kujerar shugabancin ƙasar a watan Mayun 2021 sakamakon samun canjin gwamnati.
An gaida Yakuba Umaru Mai Gizawa. To a can Zambia ma dai wata matsalar ce, saboda ƙasar ta fada cikin halin tsaka mai wuya na zargin amfani da makami domin tayar da tarzoma da yin katsalandan cikin harkokin tattara sakamakon zaɓe. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da shugaba Hakainde Hichilema ya lashe zaɓe. Wannan ya sa ana nuna damuwa game da makomar dimokuraɗiyyar ƙasar. Raijana Munir Yahaya ta duba mana batun a rahotonta.
Gwamnatin ta Zambiya ta sanar a ranar Lahadi cewa 'yan sanda sun kama mutane 11, ciki har da 'yan adawa shida, a wani samame da ta ce ya kai ga gano ayyukan wata ƙungiya mai kama da ta mayaka. A cewar sanarwar gwamnati, an gudanar da kaman ne a daren Alhamis. Sanarwar ta ce an samu waɗannan mutane ɗauke da manyan makamai na soja, harsasai da sauran kayayyaki da za a iya amfani da su wajen tayar da tarzoma. Babbar jam'iyyar adawa ta National Reconciliation Party for Unity and Progress (NRPUP) ta ce an yi harbe-harbe yayin samaman.
Wanda aka kai gidan ɗan takararta na shugaban ƙasa Brian Mundubile. Jam'iyyar ta bayyana cewa ba za ta lamunci abin da ta kira zarge-zargen ƙarya daga gwamnati ba da ke neman shafawa jam'iyyar NRPUP ko shugabanninta kashin kaji cewa suna da hannu a ƙoƙarin tada tarzoma a ƙasar. Ɗan takarar jam'iyyar adawa Mundubile ya ce jami'an tsaro ɗauke da makamai sun afka gidansa bayan zaɓen, abin da ya bayyana a matsayin yunƙurin kashe shi. Sai dai hukumomin sun musanta waɗannan zarge-zarge. Ministan harkokin waje mai barin gado Mulambo Haimbe ya shaida wa DW cewa an tuhumi mutanen da aka kama kuma za su gurfana a gaban kotu. Kamande ya zo ne a lokacin da ake takaddama kan zaɓen. Hukumar zaɓe ta Zambia ECZ ta dakatar da ƙirga ƙuri'u na kusan sa'o'i 6 a ranar Juma'a bayan rahotannin tashin hankali da kai hari kan ma'aikatan zaɓe. An ci gaba da ƙirga ƙuri'un bayan hukumar ta sanar da cewa an shawo kan barazanar tsaro, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AFP ya ruwaito. Mundubile ya ce dakatar da ƙidayar ƙuri'un ta ba da damar.